Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Maciji ne kashi na 29. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sarauniya Suhaima na kuka a gaban Ammi tana faɗin, "Na roƙe ki, ki sanar da ni inda kike kai min ƴata don Allah." Kawai sai ci ta yi an dafa kafaɗinta. Da sauri ta juyo tare da kamo hannun wanda ya dafa ta. Fatta gani tsaye kusa da ita tana hawaye. Kallon Fatta ya cikin kuka ita ma ta ce, "Don Allah ƴata, ko kin san inda zan haɗu dan jini na? Wallahi ita ce rayuwata, ba ni da wani abin so sama da ita. Ki taimaka min idan kina da masaniya akan ƴata." Ta kai ƙarshen zancinta tana ɗaura goshinta cikin tafin hannun Fattu. Kuka Fattu ke yi sosai gani da mahaifiyarta ke tsananin ƙaunarta, amma saboda zalunci aka raba ta da ita. Yanzu gashi suna tsaye tare da juna amma bata san ko wace ce a gabanta ba. A hankali Adibe taka zuwa gare su. Hannunsa ya sanya cikin aljihunsa ya ɗauko wannan sarƙar domin tana tare da shi dama. Kallonsa kowa ke yi har da King Saima. Ta bayan Fattu ya tsaya tare da ɗaura mata sarƙar nan. Nan da nan sarƙar ta ɗauki wani irin walwali da haske. Tun tambarin hoton zuciya mai ɗauke da harafin S and H ya bayyana a cikin sarƙar. Cikin kasalalliyar murya Ammi ta ce, "A'a Arif, a'a, kar ka ɗaura mata sarƙar nan. Na yi alƙawarin Suhaima har ta mutu ba ta ga ƴarta ba. Me yasa ka je ka sato min sarƙar nan? Ashe kai ne ka ɗauke sarƙar nan Arif? Ka cuce ni, ka ci amana ta, wayyo ni Ammi na shiga uku, komai ya ƙare." Ammi ta faɗa cikin yanayi na fitar hankali, wanda za mu iya cewa ƙwaƙwalwarta ta fara taɓuwa. Wani shegen kallon tsana Arif ya jefa mata da shi kafin ya ce, "Kai ce rayuwarki Ammi, kin cuci kanki, kuma tun yanzu kin fara ganin sakayyar Ubangiji a kanki. Allah ya isa tsakaninmu da ke." Arif ya faɗi hakan cikin zafin rai da kuma ƙuna zuciya. Tarik ne ya matsu a hankali yana mai bubbuga bayan Adib alamar rashi. Cikin tsantsar ruɗu da wani irin farin ciki, Sarauniya Sahima ke bin sarƙar da ido. Kafin ta kama sarƙar tana kalla. Da sauri ta fuske sarƙar da ke wuyanta tare da karata da sarƙar wuyan Fattu. Sak irinsu ɗaya komai da komai. Hakan na nuna cewa Fattu ita ce ‘yarta, Fattu ita ce gudan jininta, wacce ta ɗauki tsawon shekaru tana nema. Ya salam, yanzu dama soyayya da take ci a zuciyar ta Fattu tana da nasaba da kasancewar Fattu ɗiyarta ce. Wani irin kuka ne mai tsananin ƙarfi ƙwacewa King Saima. Tana mai kamo fuskar Fattu. Tana girgiza kai cikin wata irin murya mai fidda amo ta ce, "Fatima Zara, da gaske ke ce? Ke ce Zara na ɗiyata abin sona?" Sarauniyar Saima ta faɗa cikin yanayi na ruɗewa. Cikin kuka sosai, Fattu ta jinjina kai tana kallon mahaifiyarta da wata irin kalar soyayya mai narkar da zuciya. Ƙanƙame ta, Sarauniya Saima ta yi tare da ƙara sakin wani irin kuka mai rikitar da mai sauraro tana faɗin, "Alhamdulillah ya Allah, na gode maka, na gode maka Ubangiji. Kai ne mai juya farin ciki ya koma baƙin ciki, baƙin ciki ya koma farin ciki. Yau kuka na ya ƙare, ka nuna min ‘yata farin ciki na, abin so na. Ya Allah ka ƙara kare min ‘yata, kar ka ba azzalumai dama a kanta. Fatima Zara ɗiyata abin so na." Irin kalaman da Sarauniya Sahima ke yi kenan tana ƙanƙame Fattu, kamar za a ƙwace mata ita, wanda sai da ta sanya kowa a gurin kuka. Cikin sassarfa Sultan Habib ya ƙaraso gurin, tare da rungume su gaba ɗaya shi ma yana kuka. Duk mai imani idan ya ga wannan bayan Allah dole ya tausaya musu. Don kuka suke bil haƙƙi da gaske. Fatta neman shiɗiya take yi tsabar kuka. Su kuwa sai san batar Fattu suke yi tare da godewa Allah da ya bayyana musu ita cikin aminci. Kusan minti 5 suna cikin wannan yanayin kafin Abi ya gyaran murya. Cike da alhini yana jin zuciyarsa na yi masa zafi sosai ce, "Alhamdulillah, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Yanzu kam komai ya zo ƙarshe. Azzaluman matan za ta girbi abin da ta shuka tsawon shekaru. Don haka akwai buƙatar kowa ya je ya huta zuciya da jikinsa. Rashad, ku yi haƙuri akan abubuwan da na yi ta nuna muku a baya kai da mahaifiyarka. San hakan bayin kaina ba ne. Shirin wannan makiran ne." Abi ya faɗa yana nuna Ammi wacce take kwance sharaf kamar gawa. Girgiza kai Rashad ya kafin ya ce, "Abi, ni ma ka yafe min domin na yi ta sanya ka cikin damuwa da tashin hankali. Kuma duk sharrin Ammi ne azzaluma." Ya faɗa yana harar gurin da Amma ke kwance sharkaf. Matsuwa gare shi Adib ya tare da shafa kansa ya ce, "Allah ya baka lafiya Lilina, sannan ya kare tsare min kai daga sharrin masu hali irin na Ammi." Da amin suka amsa gaba ɗayansu. Ko kallon inda Ammi take Adib bai sanyi don sosai yake jin haushin kansa na kasa fahimtar gaskiya da ya tun daɗewa har Ammi ta yi wannan gagarumar nasara a kansa. Abi ne ya sanya wasu dakaru suka shigo da don fitar da Ammi daga ɗakin.
Ita suka yi ta can kurkuku mafi tsananin da duhu su kulle ta a ciki kafin a yanke mata hukunci. Haka suka kinkimi Ami, bata ma san inda kanta yake ba, suka yi waje da ita. Juyawa suka yi gaba ɗaya suna shirin barin ɗakin, suka ji kamar motsi a cikin ɗakin da aka kulle Zulaihat. Daga cikin azama Tarik da Adib suka nufi ƙofar. Da ƙyar suka ɓalle ƙofar don su rasa makullin. Aiko suna buɗe suka hangi Zulaihat kwance a bakin ƙofar a ɗaɗɗaure. Gaba ɗaya jikinta jini kaca-kaca. Cikin azama suka ƙara ƙoƙarin kunce ta. Ta galabaita sosai kuma har lokacin kanta na zubar da jini. Da ya ta buɗe idonta ta kalli Adib ta ce, "My prince, kar ka ci abincin nan, akwai guba a ciki, kuma tare suka haɗa baki za su kashe ka." Ta ƙarasa da ƙyar, jini na zuba daga cikin bakinta. Abin da ya ƙaraso gurin da sauri yana faɗin, "Zulaihat, me ya same ki haka? Waye miki wannan abun? Kuma Ami ita ce, ita da ba suka haɗa bakin." Abi ya faɗa yana jin bugun zuciyarsa na ƙara tsanantawa, dan bai san kuma wa Zulaihat za ta ce ba. Cikin mawuyacin hali, Zulaihat ta ce, "Abbana, abbana ne, tare suke ƙulla komai shi da Ammi. Kar ku bar shi." Tana faɗin haka idanunta suka kakkafe, jikinta ya saki. Cikin wani irin buga zuciya Abi ya ce, "Wazir?" Sai kuma ya kasa ƙarasawa, kawai zube a wurin asume. Cikin hanzari, Adib da su Sultan suka yi kan shi. "Abi, Abi," Adib ya kira sunan Sultan yana jijjiga shi, amma ko motsi baya yi. Da hanzari suka ɗauke shi suka nufi part ɗinsa da shi. Suna zuwa likitoci suka rufe a kansa. Zulaihat ma asibitin cikin masarauta aka nufa da ita. Sosai ta galabaita don jini sai zuba yake ta bakinta kamar ma aman jini take yi. Sarauniya Sahima na riƙe da hannun ɗiyarta gam don ba za ta ƙara bari Fatin ta yi nisa da ita ba insha Allah. Amma ma ta bi su Adib don ganin ya jikin Sultan ɗin. Da haka Nani ke tura keken Rashad suka fice daga ɓangaren Ammi. Kai tsaye ɓangaren Sultan suka nufa su ma. Da hankalinsu ya ƙi kwanciya, suna buƙatar ganin ya jikin nashi. Cikin ikon Allah ko aka samu Sultan ya farfaɗo. Sai daban da hawaye ba abin da idanunsa ke yi. Damuwarsa ta ninka ta farko. Wannan cin amana da me ya kama? A ce ɗan uwanka ma baka wuce ya cutar da kai ba. Yanzu dama za a iya haɗa baki da Waziri a cutar da rayuwarsa? Da shi ake ƙoƙarin kashe masa gudan jininsa? Lallai yau da iyayensu suna raye, tabbas ba abin da zai hana zuciyarsu bugawa. Duk irin so da ƙaunar da ya nuna Waziri, amma ƙarshen halaccin da zai yi masa kenan. Yana tare da shi komai nashi Waziri. Kowace shawara da shi yake, ashe shi kuma yana amfani da wannan damar ne yana cin dunduniyarsa. Kai rayuwa, Allah ya shige mana gaba. Alif ne ya zauna kusa da mahaifin nashi tare da riƙo hannunsa yana kallon idonsa. Cikin tattausan lafazi yake rarrashin Sultan. "Abi, don Allah ka kwantar da hankalinka. Ni dama na jima ina zargin Uncle, kuma ko da muka shiga part ɗin Ami ina kallon lokacin da ya zare jiki ya bar gurin. Da haka ne saurin ba da umarnin a kamo shi. Don dama na shirya komai, yanzu haka yana hannu." Abi ya faɗa cikin sanyin murya yana murza hannun Abi cikin nutsuwa. Ajiyar zuciya Sultan ya sauke tare da lumshe ido kafin ya buɗe su. "Habibi, mutanen da na yarda da su su suka cutar da ni. Na yi da na sanin kasancewar su makusantana. Kuma na gode wa Allah da ya sa ban da zuri'a da Ammi. Da ta gurɓata min zuri'a da mugun iri. Allah sarki matata na zuli, Allah ya ji kanki, ya miki rahama tare da yarana da kuma amintaccen direba na." Abi ya faɗa cikin zub da hawaye yana jin zafi cikin zuciyarsa. Haka su Arif da baban Fattu suka yi ta rarrashinsa akan ya kwantar da hankalinsa. Har ya sanya damuwa cikin ranshi har ya zo ya samu wata matsala. Barci ne ya ɗauke Sultan, da haka suka fice zuwa babban falo suka zauna don tattauna yadda za a yi. Fattu na zaune kusa da mahaifiyarta ta ɗaura kanta akan cinyar innarta. Wani irin nishaɗi da jin daɗi take cikin ranta. Wai yau ita ce tare da mahaifanta. Lallai duk wanda ya miƙa lamarinsa ga Allah to tabbas ya ga daidai a rayuwarsa. Sarauniya Sahami ma cike take da farin ciki. Zuciyarta fes. An da take shafa kan Fatun cike da ƙaunar tsantsar ƙauna. Ita kam ta yi wa Allah godiya da wannan ni'ima da yi mata. Yau ga ta ga zaranta bayan shuɗewar shekaru masu yawa. Ita dama ba taɓa cire rai da tsammani ba. Suna nan zaune sai ga su Adib sun fito daga cikin ɗakin. Yana tura keken da Rashad ke kai don su ma zuwa falon su. Shi ma ya zo gurin mahaifin nasu. Tun da suka fito, idon Adib yana kan Fattu kamar yadda ita ma take kallon sa. Tana jin wata irin ƙaunarsa na ratsa dukkan sassan jiki da jininta. Hakika Adib ya zame mata alkhairi. Haɗuwa da shi nasara ce, kuma insha Allah za ta kula da shi. Za ta nuna masa soyayya ta gaskiya cikin amana da girmamawa. Murmushi Adib ya sakar mata tare da ɗan shagwaɓe fuska. Irin na yi kewarki ɗin nan. Ita ma murmushin ta sakar masa tare da lumshe ido. Alamun rarrashi kamar yadda yake mata. Zama ya kan kujerar da ke saitin wacce sarauniya Sami ke zaune, ta yadda zai riƙa kallon fuskar fantinsa. Duk abin da suke yi Nani na kallon su.
Murmushi kawai ta yi tare da girgiza kai. Sarauniya Suhaima ta ce, ya jikin Sultan ɗin? Da sauƙi jikinsa kam, yanzu haka ya yi bacci ma. Abdi ya ba ta amsa cikin girmamawa. Wayar Adib ce ta yi ƙara ta jikin agogonsa. Ɗagawa ya tare da cewa ku shigo da shi ciki. Ya katse wayar. Ko minti 5 ba a yi ba sai ga wasu dakarun fada sun shigo da Waziri. Yana gaba suna bin sa a baya. Ya yi tsalle-tsalle da ido, kunyar duniya ta gama kama shi. Durƙushewa ya tsakiyar falon kansa a duƙe, yana jin kamar ƙasa ta tsage ya shige ciki. Kallonsa kawai cikin cike da alhini da jinjina rashin imani irin na Waziri da kuma rashin amana. Adib ne ya miƙe cikin nutsuwa ya nufi gaban Waziri. Tsayawa ya tare da sanya hannu cikin aljihun wandonsa. Ya kafe Waziri da ido na tsawon lokaci kafin ya nisa ya fara magana. Uncle, ka bani mamaki. Ka sanya zuciyata tunanin cewa lallai mutane ba abin yarda ba ne. Uncle, me muka tsare maka a rayuwa? Me ne maka kake son ganin bayana tare da mahaifina? Uncle, me ka nema a gurin mahaifina bai maka ba? Uncle, yanzu da ka za a haɗa baki don ganin bayana da na uwan da ɗan uwanka? Wai uncle, yaushe ka zama haka? Yaushe ka bari shaɗan ya nasara a kanka? Har idanunka suka rufe kake cutar da wanda ya aminta da kai sama da kowa. Adib ya faɗa cikin salonsa mai sanya mutum shiga taitayinsa. Kuka kawai Waziri ya sanya tare da kamun kafar Adib. Ka yi haƙuri ɗana, ka yafe min, wallahi sharrin zuciya da na shaiɗan ne suka sanya ni aikata duk wannan abubuwan da kuma kwaɗaituwa da son hawa karagar mulki. Don Allah ku gafarce ni. Ya faɗa cikin kuka sosai yana riƙe da kafar Adib. Limshe ido Adib ya zuciyarsa na masa zafi sosai. Haƙiƙa abubuwan da su Uncle suka aikata shi da Ami sun cancanci hukunci. Da haka dole a hukunta su. Cikin salonsa na haɗe yake kallon Uncle kafin ya ce, menene gaskiya al'amari akan asirin zama maciji da aka min? Cewa Adib kenan yana kallon Waziri. Ɗago kai Waziri ya cikin zub da hawaye ce, tabbas ba zan ɓoye maka ba. Ni ne nan nasa aka yi maka asiri ka zama maciji. Don farko na yi niyyar ka auri ‘yata Zulaihat, in ya so in ba ta guba ta sanya maka cikin abinci ka ci ka mutu. Sai kuma ka nuna rashin amincewa da auren Zulaihat. Wannan shi ne ƙara tunzura ni. Na je gurin boka aka haɗa maka zazzafin asiri da kalolin macizai na duniya daban-daban wanda idan ka bar fadar nan shi kenan ka bar ta har abada. Kuma ni ne da kaina na ɗauke ka na kai ka can yankin Najeriya don ko ganin ka bana son yi kusa da fadar nan. Waziri ya faɗa yana hawaye. Salati gaba ɗayan suka ɗauka kowa yana Allah wadai da Waziri saboda son zuciya da son abin duniya yake ƙoƙarin hallaka ɗan uwansa. Runtse ido Adib ya cike da ƙunar zuciya ya marasa me ya kamata yi. Daga bakin ƙofar ɗakin Abi suka ji magana yana faɗin, Waziri, ka cuce ni, ka ci amanata, ka yaudari soyayya irin ta ‘yan uwantaka. Me ne maka ka da zafi kake son ganin bayana? Duk irin kulawa da soyayya irin ta yaya da ƙani da na nuna maka, amma yau kai ne kake son ganin bayana? Ka ji dan kanka, duniya za ta koya maka hankali. Kuma ko yanzu ka san Allah shi ne ke da iko akan kowa. Dan ga ka a ƙasa, ni kuma da iyalina muna saman ka. Abi ya faɗa cikin zub da hawaye yana dafa bango. Da sauri Adib ya yi gurinsa tare da kamo hannunsa ya zaunar da shi akan kujera. Cikin kuka Waziri ya rarrafa gurin mai martaba yana ba shi haƙuri. Suna cikin haka Tari ya shigo cikin ɗakin da sauri. Duk ga suka suna kallon sa. Cikin girmama yi wa Sultan sannu da jiki kafin ya sanar musu da saƙon mutuwar Zulaihat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da suka dinga faɗa kenan. Shikenan Zulaihat ta riga mu gidan gaskiya, Allah ya yafe mata kurakuranta. Waziri kuwa da suka rewaye a zaune jin labarin mutuwar ɗiyar tasa guda ɗaya tilo. Ihu ya sanya tare da faɗuwa a wurin yana birgima da kuka. Shi kenan ya rasa ‘yarsa. Zulaihat ta tafi ta bar shi, ita kaɗai ce yadda ya mallaka a duniya. Yanzu gashi sakamakon mugun nufinsa ya rasa ta. Kuka yake sosai cike da tarin nadama da na sani. Gaba ɗaya sun ji mutuwar Zulaihat cike da alhini suka ɗunguma har Waziri. Sai dai yana ƙarƙashin kulawar dakaru saboda kar ya yi yunƙurin aikata wani abu. Haka aka yi wa Zulaihat wanka tare da sallar gawarta aka yi ta gidanta na gaskiya. Sai mu ce Allah ya yafe mata kurakuranta. Kai tsaye daga gurin makoki kurkuku aka wuce da Waziri. Su kuma suka dawo falon Sultan suka zauna. A nan Arif ke sanar da su cewa akwai wanda ya riƙe Fatu, ma'ana wanda ya tsince ta tun tana ƙarama, kuma shine ya rene ta har ta girma. Sannan shine mutumin da ya suka taimake shi tare da Fatu. Da haka idan an samu nutsuwa yana son za su tafi da Fatu domin halin da dubo halin da yake ciki. Sultan Habib ne ya gyara murya kafin ya ce, ai wannan tafiya da mu ya kamata a yi ta. Dole ne mu ce mu saka masa da abin da ya yi mana. Don kuwa ya cancanci yabo da kyautatawa a gare mu. Sultan ya faɗa cike da jinjinawa bawan Allah da ya kula masa da ɗiyarsa. Shiru falon ya na ɗan lokaci kafin Adib ya yi gyaran murya.
Yana mai kallon kowa cike da jinsin maganar da yake son faɗi. Bai san ya za su ɗauki maganar ba, ko za su yarda da batun aurenta da ke kan Fattu, duba da yanayin shekarunta. Don haka cikin nutsuwa ya fara magana. Ta masu sauraro, bari mu dakata a nan. Kafin nake cewa assalamu alaikum.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.